Wannan wani sirri ne zan ba da. Eh, sirri ne zan ba da, irin sirrikan da in an ɗau lokaci muke ɗan zuwa mu ba da su. Wato sirri na ganin ajaibu na Alƙur'ani. Eh, dan a san cewa shi sirri na Ƙur'ani ba a yi da iyaka. Allah zancen Allah ne, zancen Allah kuma ba iyaka, sanin ma'anoninsa, sanin sirrikansa, sanin wato abubuwan da yake ƙunshe da shi lafzan wa ma'anan, ba mai ihada da sha'anin zancen Allah. To sai Allah subhanahu wa ta'ala, sai kuma annabinsa sallallahu alaihi wasallam da ya saukarwa, ya sanar da shi wa Allah wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim. So kuma Qur'ani duk waɗannan khasa'isun da su ya sauka, duk waɗannan ajaibun da su ya sauka. Saboda haka wasu annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana su wato ta hanyar ruwayoyi da aka riwaita na hadisai, wasu akan same su ma ta mafarki da shi sallallahu alaihi wasallam, wasu kuma Allah zai maka ilhama ne. Eh, shi ma duka albarkacin annabin sallallahu alaihi wasallam, sai ka karanta sai kaga kuma ka samu abin da kake so da wannan, saboda muɗabaƙa ta ita ayar da ta yi da buƙatar ka. Misali kana so Allah ya maka wani abu, za ka yi ta karanta wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Misali kana neman luɗufi, ka shiga tsanani, kana ta inna rabbi latifun lima yasha, inna rabbi latifun lima yasha, kana ya latifu da shauran makamantan irin wannan, irin su la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Duka wannan asrar ne na Alƙur'ani wanda ake ganin ajaibun su. To muka ɗau lokaci muna ba da ayyuka, aka ɗan ɗau lokaci mukan zo mu ba da wani aiki wanda yake gwada wa mutum ajaibu. Duk wani ajaibu da kake nema ba sama da Alƙur'ani. Eh, ba sama da Alƙur'ani. Wato irin abin da zaka zo ka yi ka ɗan kwanta bacci ka ɗan ga wani al'amari, wanda zai ƙara ma imani, ya ƙara ma kusanci da Allah, ya ƙara ma riƙo da Alƙur'ani, kuma ya kwantar maka da hankalinka kan wata damuwarka da kake ciki ko wani abu da kake so ka sani da shauransu da shauransu. So yau kuma muna tafe da sirri irin wannan, kuma sirrin na ƙul huwallahu ne. So abin da zaka gani, abin da zaka ji, to shikenan sai kai shiru, kada ka ɗaiɗaita in dai ba tambaya za ka yi akan abun ba, kana so ka samu ƙarin haske, to sai kai shiru. In ma ka riga ka fahimta, to ko ni ɗin ba lallai ka gaya wa, in ka ga za ka faɗa sai dai ka faɗa don kawai ka ce ka samu ijabar aikin in ka fahimci saƙon. Sai in baka fahimta ba, to wannan sai ka yi tambaya. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yadda sirrin yake, in zaka kwanta bacci bayan ka gama komai, to sai ka karanta, amma ka zama da alwala, gurin da zaka kwanta ya zama da tsarki, sai ka karanta qul huwallahu ahad ƙafa 41, ƙafa 41, suratul ikhlas kenan gaba ɗayanta ƙafa 41. To bayan ka gama sai ka karanta innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayya wa'tuni muslimin. Innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayya wa'tuni muslimin. Sai karanta ƙafa 21 sai ka kwanta bacci. Eh, to abin da ka gani ma ci kuma insha Allah, in kuma ka fahimta ma ba sai mun ji ba. Allah ya datar da mu. Assalam.